Amfanin cinnamo a jikin ɗan adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka na AA Boka, muna buƙatar ku yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Idan kuma kun riga kun yi subscribe, muna buƙatar ku danna mana sharing ko like domin 'yan uwa ga abokan arziki, musamman group na WhatsApp ko Facebook da sauransu. Amfanin cinnamo. Cinnamo shine waɗansu nau'in itace wanda ake kiransu da kirfat, wani nau'i ne na ice da ake samunsa a ƙasashe daban-daban na Larabawa, musamman ƙasashe irin su Saudiya da ƙasar daular Larabawa kamar irin su Dubai da kuma ƙasar Misira da wasu ƙasashe na Larabawa da Turawa. Kirfat da Turanci ana kiransa cinnamon, kuma ya kasu kashi biyu, wato Ceylon cinnamon da kuma cassia cinnamon. Amma cassia cinnamon shine mafi yawa a shagunan sayar da magungunan musulunci da kuma shagungunan sayar da kayan abinci. Yaya ake amfani da wannan ice? Mafi da dama waɗanda suka je ƙasashe irin su Dubai da kuma ƙasashen Larabawa za su dinga ganin irin ɓawonsa a cikin shinkafa da sauransu. Mu ma ya za mu yi amfani da shi? Yadda ake haɗa man kirfat. Za a je a siyo icen na kirfat, wato cinnamon, ba dakakke ba, kamar guda uku ko huɗu. Sai a saka su a cikin wani kwano ko wani flask. Haka idan an saka, sai a zuba man zaitun a ciki, a bar shi har tsawon mako 2 ko kuma mako 3 a kowace rana a ɗan motsa shi. Bayan sati 2 ko sati 3 a cire icen da yake cikin wannan man zaitun. To wannan man ya tashi daga man zaitun ya koma man kirfat. Ga yadda ake amfani da shi. Ana amfani da man kirfat domin magance ciwon gaɓɓai. Duk sanda za a kwanta a shafe dukkan jiki da man na kirfat, sannan kuma ana shan cokali 2 haka bayan an tashi daga bacci a sha a shafa tsawon mako 2. Insha Allahu za a nemi ciwon a rasa. Ana zuba cokali 2 na man kirfat a cikin ruwan zafi a riƙa sha kafin a ci komai domin rage ƙiba. Mata masu matsalar rikicin al'ada za su iya shan man kirfat cokali 3 tsawon mako 2. Yana saita jinin al'ada tare da kariya daga ciwon ciki a lokacin al'ada. Domin kariya daga cututtukan da ke ɗauka ta hanyar jima'i, ana iya shan cokali 3 na man kirfat tare da shafawa a al'aurar ɗa namiji. Domin rage raɗaɗin cutar HIV, ana haɗa man kirfat da man habbatus sauda da man kanumfari da man tafarnuwa tare da zuma, a riƙa shan cokali 3 sau 3 kullum tsawon wata 3, a sake aunawa domin magance matsalolin. Domin magance matsalolin da suka shafi kai kuwa, musamman fata, sannan a haɗa man kirfat da tafarnuwa lokacin kwanciya bacci, a wanke kan da ruwan zafi, a shafa haɗin tsawon mako 2 domin samun ƙarfi lokacin saduwa, musamman masu matsalar saurin inzali. Akan haɗa man na habbatus sauda da man kirfat a sha cokali 3 minti 30 kafin kwanciyar. Masu matsalar sankara na mama kuwa za su iya haɗa a zuba man kirfat cikin abinci suna ci tare da shan cokali 2 sau 2 a rana tsawon wata 4. To wannan shine kaɗan daga cikin fa'ida da kuma yadda ake amfani da cinnamon. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mu haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.